Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu ci gaban darasi na shida a cikin littafin Durusul Lugha wanda muke kan gabatarwa, kuma mun yi darasi ɗaya, na biyu, na uku har zuwa darasi na shida tare da tambayoyi da amsoshi a cikin littafin nan mai albarka da aka yi ku cika da bibiyan mu domin ganin koyi Larabci. Akwai sauran littattafai da muka yi da yawa wanda ba su samu katukan ba, za su iya bibiyar wannan profile ɗin namu na TikTok ko kuma ta YouTube ɗinmu na koyon Larabci da Hausa, ko kuma su yi mana magana. Akwai lambar mu, in suka duba saman profile ɗinmu na wannan TikTok ɗin sai su yi mana magana, ko kuma su ajiye tambaya a cikin comment section, ko kuma su yi mana tambaya. Ga masu shiga sha'awar shiga group ɗinmu na WhatsApp shi ma na koyon Larabci, duk dai za su iya mana magana. Malam ya fara cewa tamarin, ma'ana tambayoyi kenan. Ya ce ma haza, menene wannan? Ya ce wa ma hazihi, ko menene wannan, ta mace kenan. Hazihi ta mace tambaya ne. Sai ya ce me za mu ce nan gurin? Za mu ce haza qalamun, wannan alƙalami ne. Za mu ce hazihi mil'aqatun, wannan cokali ne wannan ko. Wannan haza kitabun, wannan littafi ne. Haza qamisun, wannan riga ce. Duk wannan mun faɗi sunayensu a karatun da muka yi a baya. To don haka mutane ku ci gaba da bibiya. Ya ce haza baitun ko, haka za mu ce wannan gida ne. Hazihi sa'atul yadi, wannan agogon hannu ne. Za mu ce wannan hazihi rijlun, wannan ƙafa ce, ko kuma hazani, ko kuma ce hatani rijlani. Wannan ƙahona ne guda biyu, mun ce ƙafa ta mace ce a Larabci. Hazihi daraja, wannan keke ce. Hazihi sayyara, wannan mota ce. Haza babu, wannan ƙofa ce, ko kuma hazihi nafiza, wannan window ce. Za mu iya amfani da window ko kuma mu ce ƙofa. Hazihi lihi, wannan hazihi lihiyatun, wannan gemu ne, ko kuma haza famun, wannan baki ne shi kuma. Hazihi mil'aqatun, wannan cokali ne. Wa hazihi qitrun, wannan tukunya ce. Mun ce qitrun tukunya ta mace, ita ma tukunya a Larabci. Hazihi yadun, wannan hannu ne. Mun ce hannu ma mace ce a Larabci. Za mu ce hazihi, ba za mu ce haza ba. Wannan haza anfun, wannan baki ne. Wannan hazihi ainun, wannan kuma ido ne, shi ma ido mace ce a Larabci. Sai wannan hazihi kursiyu, wannan kujera ce, wannan ɗin nan kujera ce. Wannan kuma dutsen guga, za mu ce hazihi mikiwatun, wannan dutsen guga ne. Wannan haza miftahun, wannan mabuɗi ne. Wannan hazihi sallaja, wannan fridge ne. Wannan hazihi masjidun, wannan masallaci ne, ko kuma haza masjidun kai, wannan masallaci ne. Haza masjidun, wannan haza najmu, wannan tauraro ne. To wannan duk mun faɗi sunayensu a cikin karatukanmu da muka yi a karatun baya ga masu bibiyar mu. So za mu je shafinmu na gaba da malam ya ce iƙiral misali wa kawwin jumla ala qirarihi, ma'ana karanta wannan misalan ka kasantar da jimla kwatankwacin makamanciyar irin wannan misalin da ya baka na farko. Ya ce Muhammadu ɗalibun, sai mu ce Amina ɗalibatun ko. Muhammad ɗalibi ne, sai mu ce Amina ita ma ɗaliba ce. Hamid ɗabibu, Hamid likita ne, sai mu ce Fadima ɗabibatun, ita ma Fadima likita ce. Huwa muslimun, shi musulmi ne, sai mu ce hiya muslimatun, ita musulma ce. Albabu magluq, za mu ce ƙofar a kulle take. Za mu ce annafiza magluqa, windon a kulle yake shi ma ko. Almindil wasikhun, hankicif ɗin mai datti ne, za mu ce alyaddu wasikun, shi ma hannun mai datti ne. Za mu ce ashayu wasikatun, ashayu sai mu ce harru, shayin mai zafi ne, sai mu ce alƙahwa harru ko kuma harratun. Za mu ce ƙahawa kofi mai zafi ne, ta mace ne kofi. Almasjidu ba'idun, masallacin nesa yake, sai mu ce almadrasatu ba'idatun, za mu ce makarantar nesa take. At-talibu maridun, ɗalibin ba shi da lafiya, sai mu ce at-talibatu marida, ɗalibar ba ta da lafiya. Alhisanu sari'un, dokin mai sauri ne, sai mu ce as-sayyaratu sari'atun, motar mai sauri ce.
Alƙamaru jamilun, watan sabo ne ko kuma watan mai kyau ne. Alƙamaru jamilun, watan mai kyau ne. Ashamsu jamilatun, ranan mai kyau ce. Za mu ce shamsu mace ce rana. Al'abbu jalisun, baban a zaune yake, sai mu ce al'ummu jalisatun, maman a zaune take. Sahih jumla atiya, aka ce ka gyara wa'innan jumlolin masu zuwa, ma'ana su koma daidai. An ce haƙibatu man haza, wannan jakar waye? Jimlar ta yi daidai? A'a, za mu ce haƙibatu man hazihi ko kuma haƙibatu man, za mu iya amfani da haƙibatu man haza, ita ma yayi. Wannan jakar waye ba. Al-gurfa maftuhun, kaga wannan jimlar ta farko ta yi daidai, amma wannan ta biyun ba za ta yi daidai. Al-gurfa maftuhun, ɗakin a buɗe take. Za mu ce mace ne ɗakin ga an sa, ba a sa ta'un a gaba ba. Za mu ce al-gurfatu maftuhatun, ɗakin a buɗe yake. Sai haza sayyaratu tabibi, wannan motar likita. Haka za mu ce? A'a, saboda mota mace ce, za mu kawo hazihi a gurin, za mu ce hazihi sayyaratu tabibun. An fahimta ko? Nan gurin an ce hazihi miftahu sayyara. Wannan jimlar ta yi, wannan mabuɗin mota ne? A'a, saboda miftahu namiji, za mu ce haza miftahu sayyara. Da fatan 'yan uwa kuna bibiyan mu. So sai nan gurin aka ce aina sayyara, ina motar take? Sai ka ce huwa fishari. Za mu ce huwa fishari motar? A'a, ba za mu ce huwa ba, sai mu ce hiya, saboda mace ce. Hiya fishari, motar tana kan titi. Sai malam sai iqra waktub ma adib da awakhir kalimat, ma'ana karanta ka rubuta tare da wasalce ƙarshen kalmomin. Yace haza li Muhammadu, za mu ce li Muhammadu ne? A'a, haza li Muhammadin, saboda zuwan wannan lamun za mu sake surori a nan. Haza li Muhammadin wa zalika li Hamidin. Wannan na Muhammad ne, wannan wancan kuma na Khalid ne. Liman hazihi, wannan na waye? Yace hazihi li Yasirin, wannan ta Yasir ce. Alhamdulillahi, saboda za mu ce alhamdulillahi, kisra za mu sa, mu ce alhamdulillahu ba, sai alhamdulillahi. Sai nan gurin lillahi al-mashriq wal maghribu, ma'ana lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas ta Allah ce kuma haka ma yamma ma ta Allah ce. Al-kalimatul jadida, sababbin kalmomi da muka samu a cikin wannan darasi. Yace al-mikwa, iron, ad-daraja, keke, al-mil'aqatu, cokali, al-qitru, tukunya, al-baqara, saniya, al-fallahu, manomi, al-anfu, hanci, alfamu, baki, al'uzunu, kunne, al-yadu, hannu, ar-rijlu, ƙafa, ashayu, shayi, al'ummu, mama, as-sallaja, fridge, al-qahwa, kofi, sari'un, mai sauri, annafiza, window, jayyid, mai kyau. Insha Allah subhanahu ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.